Haka ne? Meye dalilinsa? Shine malaman hadisi ne waɗanda suka fito suka faɗi wannan abin, ya kira su da suna, su ne akabira mujrimiha. Sunansu kenan da ya gaya musu, har yana cewa su ru'asa'ul jarima din yake nema. Alalin ya manta da maganan da malaman sunna suke faɗa, suna faɗa akan ka'ida ce mai girman gaske. Zuba manzumatul ha'iyya yana cewa wada anka ara'ar rijali wa qawlahum fa qawlu rasulillahi aula wa ashrahu wala taku min qaumin talwu bidinihim fatad'anu fi ahli alhadisi wa taqdahu idza ma i'taqadta ad-dahra ya sahi hadhihi, ya ce fa anta ala khairin tabitu wa tusbihu. Yace ka iya wa kanka akan sukan malaman hadisi, ka soke su akan abin da suke faɗa. Wannan fa magana ne da aka faɗe shi sama da shekara 1400 da ɗori. Banzan Allah ya faɗi wannan magana, amma aka fito aka ce waɗanda suka faɗi wannan maganan suka fassara hadisin su akabira mujrimi hani. Dalilinsa akan haka shine ya ce shi zuciyarsa ba zai iya ɗauka ya fito ya ce ga matsayin iyayen annabi ba, saboda me? Saboda yana musu kara, yana kara wa annabi. Haka ya faɗa a lokacin. Amma ina iliminka yake, ina hankalinka yake, da iyayen annabi da Allah wake kan gaba? Me yasa ka kasa dannan zuciyarka, ka kasa kara wa Allah, ka dubi Allahn da ke sama ka ce masa ɗan ƙungiya ne? Me dalilin Allah karan da kai wa iyayen annabi saboda girmansa da kake kallo, me yasa wannan karan ka kasa yi wa Allah? Me dalili? Me dalili? Idan Allah Maɗaukakin sarki ɗan ƙungiya ne yadda kake faɗa, idan ƙungiya Allah na da ƙungiya, an ce Hizbullahi ƙungiya ne, Jundullahi ma ƙungiya ne, an samu ƙungiya nawa kenan? Idan sunan su ɗaya ne akwai hikima Allah ya raba su? Idan kuma sunan daban-daban ne, to wanne ne ɗaya Allah yake yi? Na fa tura tambaya har yanzu ba a kawo amsa ba. Yawa, tambayoyi huɗu na masa ya kawo amsansu. Tambaya na farko shine, idan Allah ɗan ƙungiya ne, me sunan ƙungiya? Tambaya na ɗaya kenan. Ƙungiya ana yin ta ne don a samu amenity na isar da saƙo, kar a zo kame a kama ka. Ba haka ba ne? Su suna tsoro, suna tsoron kamu, suna tsoron tafiya prison. Yawa, saboda haka idan an yi ƙaransu, ƙungiya za ta tura lauyoyi a je a tsaya mata, a tsaya maka. Ba haka ba ne ba? In an tashi hidiman siyasa, muka gangan siyasa, ƙungiya ce za a tebo a san marwa na sama, su ma su ɗan yaga maka. Haka ne? Shine. To shi Allah madaukakin sarki idan yana kungiyan, me ke fatan ya samu? A wata ma yake nema immunity. Wa zai ba shi kariyar da zai shiga ƙungiyar shi? Wa zai ba shi kariya? Kazalika tambaya na uku shine, idan akwai kungiyan Allah sunanta Jundullahi to ko Hizbullahi, wai me yasa kuka yi creating din Izala to ita a matsayin ƙungiya? Idan an yi creating ɗinta ne don ta dace da kungiyan Allah, to tana neman ta haɗa kafaɗa da na Allah. Shi kuma Allah walam yakul lahu kufuwan ahad. Haka ne? An masa shirka ko ba a yi ba? Idan kuma an yi ta ne a matsayin ta zamo kishiya, to Allah wahdahu la sharika lahu. Kaga wannan tambayoyin, na rantse maka da Allah, to bari dai mu yi shiru. Yawa, da shugaban hunhun ɗin ka zaunar da shi, bayi da amsan wayannan tambayoyin, bayi da su. Yawa, so saboda haka wayannan tambayoyi ga su zuwa gare ka, ka amsa mana. Idan baka amsa ba, To muna baka shawari, baka da amsan su. To ka san Allah madaukakin sarki laisa kamislihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Kuma ka cire girman kai, ka cire ɗagawa, ka cire bugun ƙirji, ka cire jiji da kai, wallahi ka tuba. Saboda ba laifi ba ne mumini mutumin kirki na iya kuskure. Su muminai idza massahum ta'ifun min ash-shaytan tazakkaru. Mumini zai iya samun zamiya a cikin maganansa, a samu zamiya ya kuskure, yayi dawo yayi taraju'i, shine kwanciyar hankalinsa. Ya dawo yayi taraju'i shine kwanciyar hankalinsa. Girman Allah ya kamata ka gani fiye da girman abin da kake yin kara akan wannan hadisin na Musulun da ka karyata shi. Saboda abin da ya kamata ka tuna shine Allah madaukakin sarki ya ce takadu samawatu yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ard wa takhirru al-jibalu hadda an da'u lir-rahmani walada wa ma yanbaghi lir-rahman an yattakhidha walada in kullu man fis samawati wal ardi illa ati ar-rahman abda. Allah ya ce laqad ahsakum wa addahum adda. Sama tana kusa da ta kekece, ƙasa tana kusa da ta rugurguje. A wayi gari duniyan babu ita. An da aulin rahmani walada, saboda an cewa Allah yana da ɗa. Ballantana yi ƙarya wa Allah ce shi dan ƙungiya ne, a ce yana da ƙungiya. Wallahi ƙarya aka yi wa Allah, kuma wallahi ma qadarullaha haqqa qadrihi. Wallahi ba ku girmama Allah mafi kyawun girmamawa ba. Amma abin da ke bani mamaki shine har yanzu ba wanda ya masa tsiye a cikin malaman ƙungiya ya sa shi ya je ya janye wannan magana. Babu, babu. To Allah ya shirye ka. Mu dai namu nasiha gare ka. Yawa abin da wasu ɗalibai suke sakewa a kanka bai kai nan ba. Wasu suna ta cewa ɗan bid'a, wasu suna cewa kafiri. A'a, yawa wannan na bashi zan yi magana kai saboda akwai tambaya da wani yayi a nan, zan yi bayani a kansa. Idan mutum ya faɗi magana da farko nasiha ake fara masa, sai an masa iqamatul hujja kafin tukunna. Ba a sakin sa haka kawai ka kama sakin kalmomi haka, ba haka ake yi ba. Ina fata an gane. Saboda haka sai an tsayar ma mutum hujja yayi inadi tukunna, sai ku yi ta masa wa'azi, ku yi ta masa wa'azi. Shedan ai ba dare da yake barin mutum ba. Yawa to har Allah madaukakin sarki ya sa ya ji nasihan ya gane, kuma sai ya ɗauka sai ya gyara. In ya gyara ai da mu da ma ya gyara ne, ba wani abu ba ne ba. To muna da wata manufa ce? Aikin kuɗi muke yi ne? Biyan mu wani yake yi? Ha, kujerar maka muke nema ne? A'a. To buhanan shinkafa muke so a kawo mana ne? Ba ma buƙatar taliyar ka. Yawa shi yasa ka karɓe ta yadda ta zo kawai. Haka abin yake. Shine Allah ya samu dace. Wannan kenan. La tabdila li khalqillah, ba a canja halittan Allah yadda Allah madaukakin sarki ya daura mutane basu. Allah ba dan ƙungiya ba ne, Allah ba dan ƙungiya ba ne. Allah baya kungiyanci, Allah bai taba kungiyanci ba, kuma Allah bai da ƙungiya, shi Allah Allah ne. Ar-Rahmanu 'ala al-arshi stawa. Yawa haka yake. Allah ya samu dace. Wa qala ta'ala, Allah ya ce wa idh akhadha rabbuka min bani adam. Allah ya ce ambata wa al'ummanka alƙawarin da Allah ya riga wajen dan adam, ya wajen yan adam, min zuhurihim, na abin da suka ambata da bakin su, min zuhurihim zurriyatahum, akan gadan bayan su a tsatson su kai daga cikin zuriyarsu, wa ashhadahum ala anfusihim, ay wa aqraru ala anfusihim, suka tabbatar da kawunan su akan cewa Allah ya tambaye su alastu bi rabbikum, ashe ba ni ne Ubangijinku ba? Kalu suka ce bala, Allah kai ne Ubangijinmu, shahidina, mun tabbata kai ne Ubangijinmu. So wannan abun yana nan a jikin kowa, kowa yana nan a jikinsa. Malai ce fal iqraru bi rububiyyati llahi wat tawajjuhu ilayhi amrun fitriyyun. Saboda haka tabbatar da Allah madaukakin sarki a matsayin sana'ar rabbu abu ne wanda yake maftur a jikin dan adam. Wa shirku hadisun tari'un, amma shi shirka abu ne wanda ya shigo da ne cikin rayuwar mutum. Saboda haka wa karkala nabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce kullu maulidun yuladu ala alfitra fa abawahu yuhawidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi. Kowane abun aihuwa da ka gani ana aihuwansa ne akan fitra na musulunci. Babansa shike juya masa aqidarsa ya koma ba yahude ko ba nasare ko ba majusi. Saboda haka malai ya ce falau khulliya al-abdu wa fitratuhu, da a bar bawa wa fitratuhu tare da abin da Allah ya kage shi akai, lattajaha ila tauhid, da ya fuskanci tauhidi da kadai ta Allah shi kadai. Ina fata an gane.
Wa qabila da'watar rusul, kuma da ya karɓi da'awan annabawa, alladhi ja'at bihi rusul, wanda annabawan suka zo da shi, wa nazala bihi alkutub, kuma suka sauka da littafi akai, wa dallat alaihi alayatul kauniyya, kuma ayoyin da Allah ya ajiye a sama wanda suke wato ainihin min hallayli wan nahar, dare da wuni da sauransu. La shamsu yanbaghi laha tudrika al-qamar wala laylu sabiqun nahar wa kullu fi falakin yasbahun. Duk waɗannan da Allah ya ajiye, da mutane za su ɗauka su yi aiki da shi. Walakin at-tarbiyata al-munharifata wal bi'ata al-mulhidata huma allatani tughayyirani ittijah al-mawlud. Yace amma bi'a da mutun ya taso akai, tarbiya kai da mutun ya samu juyayya, da bi'a society da ya rayu al-mulhida, wacce take cike da juya asalin Allah madaukakin sarki da bautan wani Allah, kuma allatani tughayyirani ittijah al-mawlud, su suke taka rawan gani wajen juya alƙiblan mutum wanda aka haifa. Wa min samma yuqallidu al-awlad, saboda haka ne sai kaga ɗana na bibiyan babansa, aba'ahum suna bibiyan ba iyayensu, fi dalalati, akan bata, wal inhirafi, da kuma mene, da kuma abin da ya shafi wato ainihin juyi da barna. Yaqulu Allah ta'ala fil hadith al-qudsi, Allah yana faɗa cikin hadith al-qudsi ya ce khalaqtu ibadi hunafa, Allah ya ce na halicci bayina ne akan madaidaicin hanya. Fajtalathum shayatin, sai shaydan yayi zo ya juyar da su, ai sarafatuhum ila ibadati al-asnam, sai shaydan ya juyar da hankulinsu da kwakwalansu zuwa ga bautan wato ainihin gumaka, wattikhaziha arbaban min dunillah, suka koma suna da kansu alloli sabanin Allah. Fa waqafu fi dhalali, sai suka wayi gari sun afka cikin bata, wadiyai, da kuma wato ainihin tabewa, wattafarruqi, da kuma rarrabuwa. Saboda haka rarrabuwa bata ne. Abinda musulunci yake kira mu akai shine mu haɗu, wal ikhtilafi, da kuma bambance bambance. Kullun yattakhizu lahu rabban ya'buduhu ghayra rabbil akhar, kowa sai ya riki ubangijinsa yana bauta sabanin wa, sabanin asalin Ubangiji Allah. Lanahum lamma taraku rabbal haqqa, saboda lokacin da suka bar Allah na gaskiya suka kama Allah da shi ƙungiya yake yi, to ubtulu bi ittikhazil arbabil batila, sai Allah ya jarabce su da rikan alloli waɗanda suke mabarnata. Saboda mu dai Allah mu ba dan ƙungiya ba ne, mu dai Allah mu a sama yake. Ar-rahmanu ala al-arshi stawa, Allah ya daidaita akan al'arshi. Mu Allah mu shine Allah da ya ce laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Allah bai kama da kowa. To Allah mu kenan. Yawa, ƴan ƙungiya kuna da wani Allah ne? Kuna da shi? To in dai mun yi daidaito da ku akan Allah Allah ne, to shi Allah ba dan ƙungiya ba ne. Yawa, shi Allah da ke sama baya ƙungiya. Yawa, baya ƙungiya, baya ƙungiya, kuma ƙungiya ma bata ma dace da shi ba. Yawa, bata dace da shi ba. Allah ya sawake, Allah ka raba mu da bata. Na mala akwai lokaci? To duba mana muga. Saura minti 10? A akwai tambayoyi, to ya kamata mu karanta ayan nan sai mu tsaya haka. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce, fazalikumullahu rabbukumul haqq, wannan shine Ubangijinku na gaskiya, ubangijin gaskiya wanda ake nufata da buƙata, shine Allahu samad, wanda baya kama da kowa. Fama za ba'da al-haqqi illa ad-dalal, babu wani abu bayan bata, wato ainihin babu wani abu bayan gaskiya sai dai bata. Bayan gaskiya sai dai mene? Sai dai bata. Ina ga insha Allah ta'ala saboda akwai tambayoyi, ina ga sai mu dakata haka insha Allah ta'ala. In muka zo sati na gaba sai mu amsa, sai mu tashi daga kan waddalalu laysa lahu haddun wala nihaya. Shi bata ba shi da iyaka. In ka shiga motan bid'a da motan bata, to babu fatashan tsayuwa. Sai ka jana ce maka to ai Allah shi ma na ƙungiya. Saboda ita motan bata an shige ta bata da mene? Bata da iyaka. Wannan kenan. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Sai mu dakata da insha Allah ta'ala, in muka zo za mu tashi kan waddalalu laysa lahu haddun wala nihaya a shafi na 25 kenan. Allah ya datar da mu, abin da muka faɗa ya zamto na daidai, Allah ya ba mu ladansa, kurakurai da muka yi Allah ya yafe mana. Akwai tambayoyi da muke amsawa a wancan satin sai lokaci yayi. Sannan kuma akwai wani tambayar ma da aka kawo ana cikin tambayoyi wanda aka turo, akwai tambaya guda ɗaya wanda aka turo, wanda wani ya rubuto daga ƙasar Riyadh yake neman amsa a kai. Sannan kuma akwai, kafin nan bari mu fara amsa na wannan tunda shi bai da tsayi sosai.
Ya ce assalamu alaikum, oke, ta ce assalamu alaikum malam, mijina ne baya sallah a masallaci. Abin nufi baya fitowa sallan asubahi, a wasu lokuta ma baya sallah sai ƙarfe 7. Ka san cuta ne da ke damun wasu mazaje da yawa. Ce malam an masa magana, an masa magana, kuma a wasu lokuta ma yana hada tsakanin sallan magariba da isha'i, sai ya hada su ya yi su a waje guda, ko azahar da la'asar sai ya dawo gida ya ta musu irin sallan yan kasuwa kenan. Allah ya shiryar da mu. So an masa nasiha ya ki ji, malam me ya kamata a yi da me ya kamata na yi? To gaskiya faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, as-salatu imaduddin, sallah ita ce ginshikin addini. Manzo Allah ya ce al-ahadu alladhi bainana wa bainahum as-salat faman tarakaha faqad kafara. Alkawarin da ke tsakaninmu da wayanda ba mu ba kafirai shine sallah. Duk wanda ya bar sallah babu shakka ya kafirta. A matakin farko abin da ake yi wa mutum shine mataki ne da za a fara masa nasiha. A zaunar da shi, in kin yi naki abu ya gagara sai ki kai zuwa ga magabata, ki fara hada shi da abokinsa da yake jin nauyinsa, a masa nasiha kan cewa ya ji tsoron Allah ya dinga zuwa sallah. In ya ki sai a hada shi da limamin anguwa, ya kira shi ya je ya same shi officially, ya kira shi ya masa nasiha kan wani ka ji tsoron Allah, ba dan komai bai da rayuwa a yanzu take gudu. Ga manzo Allah ya ce dukkanin mutumin da ya sallan asubahi a cikin jami'i to zai kasance a cikin zimman Allah, Allah zai ba shi kariya. Lokacin da aka tashi da tankare ka sai Allah ya ce to za ka yi fada da wanda yake cikin kariya na. To saboda haka kaga kenan lallai yana da matuƙar muhimmanci kuma wajibi ne akan ka dinga fitowa kana sallah. Manzo Allah ya ce hakika na yi nufin in yi umarni da mai kiran sallah ya kira sallah, in fita in je in samu waɗanda ba sa fita sallan asubahi in ƙona su a cikin gidajensu. Da Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, da cewa manzon Allah rahama ne ga al'umma ma ka gani yake ce zai kona ka saboda baka fita sallah. Saboda haka gaskiya ka ji tsoron Allah, ki bi wayannan matakaiya. Nasiha matakin farko naki ya gagara abokansa, in sun ki limamin anguwa, in an ki sai waliyai su shiga. Idan sun ki to ya zama da yaƙi ya gyara, to abin da ya fi shine kina iya kai shi zuwa gaba shari'a commission ta ɗauki mataki akan sa ko ta raba auren ku, saboda ba a zama da wanda baya sallah. Saboda haka rashin sallah kamar yadda malami Muktasar ya faɗa, idan aka